Fuskantar goman ƙarshe wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalansu, domin a cikinsu ne ake samun daren Lailatul Qadri, wanda Allah ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, dare guda ɗaya wanda ya fi watanni 1000 falala. Dare ɗaya ya fi wata ɗai ɗai har guda 1000. Kaga falala ce ba karama ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaran goman ƙarshe ta zo yakan shiga itikafi a masallaci. Shi itikafi mustahabbi ne, ba tilas ba ne ba, amma idan mutum ya samu dama ya shiga, musamman kuma goman ƙarshe. To kuma shi itikafi manya-manyan rukunansa guda uku ne. Abu na farko niyya, mutum ya kudurce niyya na kusantar Ubangiji da ayyukan ibada da zai a masallaci. Abu na biyu shine ya zanto cewa a masallaci za a yi itikafi ba a gida ba, ba a yi itikafi a gida sai a masallaci. Abu na uku, mai itikafi ya zanto da azumi a bakinsa. To tunda a cikin Ramadan ne ba sai an ce masa tashi da azumi ba, amma ko da wajen Ramadan ne sai mutum ya yi azumi. To daga nan gurin abu na huɗu, abin da zaka shagalta da shi a cikin itikafi shine ibadoji, karatun Qur'ani, zikiri, hailala, istighfari. Shin ya halatta mutum ya karanta wani littafi na ilimi kamar littafin hadisi, littafin tafsiri, littafin fikihu, tauhidi, ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce ai neman ilimi shi ma ibada ne. In mutum zai nazarin littafin hadisi ko nazarin littafin tauhidi, duk ilimin da yake da alaka da addinin ta kai tsaye ya halatta. Amma banda ilimin da shi nesa yake da addinin, ba shi ne addinin ba, shi matattakala ne, kamar nahau, kamar sarfu, kamar balaga da sauransu, wannan sai an gama itikafi. Kuma abin da ake buƙata ga masu itikafi, kiyaye martaban masallaci. Lokacin da mutum ya ibada ya gaji sai ya kwanta ya barci. To kuma ba a son yawan musu kamar yadda ake samu wani lokaci gurin masu itikafi. Ba a bukatan yawan musu da yan uwa, ana so a shagalta ne da ibada da sauransu. Sannan kuma ana bukatan kiyaye tsaftar wuri. Waɗansu kasancewar an ce masallaci ne, kuma shi masallaci na Allah ne, sai mutum ya ga cewa yana da cin gashin kansa ya abin da ya ga dama a masallaci, ko ya surutu, ko ya hana mutane sakewa, ko ya zubar da kunu a can, ya jefar da biredi a can, can ya ci dabino ya watsar. Kaga wannan ya karya tsarin musulunci na tsafta. Farkon wahayin da Allah ya wa Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail cewa su tsaftace ɗakin ibada. Wahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Allah ya musu wahayi cewa ku tsarkake ɗakin nan nawa, ku tsarkake masallacin Ka'aba, ku tsarkake shi domin masu ɗawafi, ku tsarkake shi domin masu itikafi, ku tsarkake shi domin masu sallah, shine ruku'i da sujuda. Da haka ko bukatan kare martaban juna tsakanin yan uwa da suka haɗu a masallaci za su yi itikafi. Baya ga haka, idan mutum yana da sha'awar nasiha ga yan uwansa, ba haka kawai zai zanto ƙofa a buɗe ba kowa tashi yi nasiha, kamar yadda aka rinka samu a bara da bara waccan ko wani abu makamancin haka. Mutum yana son ya faɗakar, wannan wuri akwai cibiya da take gudanar da shi, ina son in faɗakar akan kaza da kaza da kaza da kaza, me zaka ci mutane kaza da kaza da kaza, sai a baka dama, a baka mintuna, sai ka faɗa, sai a karu. Amma a rinka samun rigima kawai wada wani ne ba ne ko ba wancan wani ya buɗe darasi ba tare da izinin kwamitin masallaci ba. Idan aka yi magana kuma ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada, sai mu ce to banda nan masallacin akwai masallacin Shehu, akwai masallacin Shehu Saru Sale, kuma can ma ka je ka ce wa annal masajida ka buɗe darasi ka gani zai yiwu. Ashe akwai tsari kenan. To saboda haka dan Allah ƴan uwa sai a samu tsari. Shi kasancewar an ce masallaci ɗakin Allah ne, ba kuma kowa zai baragada yadda ya ga dama ba. Ga misali ƙarami, lokacin da aka zo ana tattaunawa wani lafuzza za a yi amfani da su don faɗakar da mutane lokacin sallah yayi, sahabbai ba su yi ittifaki kan wani abu guda ɗaya ba. Waɗansu suka ce a hura wuta, sai aka ce wannan ya kama da majusawa. Waɗansu suka ce a busa ƙaho, sai aka ce wannan ya kama da yahudu. Waɗansu suka ce a kaɗa ƙararrawa, sai aka ce wannan ya kama da kiristanci. Sai aka ce a tafi har Allah ya bayar da zaɓi. Da sahabbai suka je suka kwanta barci, Abdullahi ibn Zaid gari na wayewa sai zo wurin manzon Allah ya ce ga abin da aka koya masa na kiran sallah. Ya faɗi lafuzzan da ake amfani da su yanzu wajen kiran sallah. Da ya faɗa aka ji, kaga shi ya gani a mafarkin, shine aulan nas, shi yafi kowa cancantar ya tashi ya kiran sallah.
Da ake buƙata wajen kiran sallah. Sai manzon Allah ce je ka koyar da Bilalu yayi kiran sallah li'annahu anda minka sautan, ya ce dan ya fi ka sauti mai kyau, ba wai dan baka san lafuzan ba, amma ya fi ka iya furta su, da haka ba shi dama yi. Kaga shi bai tai ba, ni kuma dole sai na yi kiran sallah. Har yanzu in ka zo lissafin Bilalu, Abdullahi bin Ummu Maktum, Abu Mahzura, amma ba za ka shigo da Abdullahi bin Zaid ba, wanda ya ga abun a mafarki, ba ka shigo shi cikin masu kiran sallah a masallacin manzon Allah. Dan musulunci a koya mana tsari. Da haka idan mutum yana da abin da yake so ya ce wa mutane, to sai ya tuntubi kwamitin gudanar da masallaci ko cibiyar gudanar da wannan wuri gaba ɗaya. Ina son in ce kaza, ina son in ce kaza. Sai malaman da ke kula da wurin da aka ɗora nauyin wa'azi yau da gobe sai su ga abin da zaka faɗa ya cancanta ko bai cancanta ba. Wannan shine, dan saboda ko menene ka gani wani lokacin kai ka faɗa sai ki yin tasiri, amma cikin malaman da aka mince da su a wajen idan wani faɗa sai ya tasiri. Wani da ya tashi ko bai kawo aya ba sai zancen sa a karɓa, kai ko ka haddace Qur'anin gaba ɗaya ka kawo ba za a karɓa ba. To kai ribar ka shine a karɓa din. To kar ka ce dole sai in ni na faɗa za a karɓa, ka faɗa wani ya faɗa a karɓa. Ai amfanin dare shine kasawa, bayan kasawa kuma sai me amfanin nasiha in ka faɗa a karɓe ta. To da haka da Allah yan uwa waɗanda su yi itikafi sai su kare martaban juna, kar a samu rigima da juna ko yawan jayayya da juna ko cin mutuncin juna. Duk wannan bai dace ba a masallaci. Ya kamata ya zanto cewa mutum ya riƙa ji a jikinsa ibada ya zo yi. Ubangiji ta Allah ya karɓa ayyukanmu da ibadojinmu. Kuma ina jin game da tsarin abin da ya shafi sallan dare dai kamar yadda aka saba, daga gobe Alhamis wato za mu fara in Allah ya kai mu. Kuma ina jin ba a samu canjin lokaci ba ko? Karfe 1 dai muke farawa, ƙarfe 1 daidai wato an tada kabbara Allahu akbar kenan. Amma lokacin tashi ba za mu iya cewa ba ga lokacin da za mu tashi, amma dai za mu yi ƙoƙarin mu ga mun tashi daidai lokacin da duk inda kake a Maiduguri za ka koma gida ka yi sahur, sannan ka tafi sallah asubahi. Dama shi sahur sunnan sa a yi shi a ƙarshen dare, an gane ko? Sunnan sa a yi shi a ƙarshen dare. Abinda ake yi ake so a bari na naran lokaci tsakanin yin sahur da tayar da sallah kar ya wuce yadda wato kar ya kasa yadda za a karanta aya 50. Kaga aya 50 kuwa kila minti 15 ya ishe ka ko ya maka yawa. Misali kaddara a ce alfijir zai fito ƙarfe 5:10 daidai shine fitowar alfijir, to ya kasance 5 ka kammala sahur. An gane ko? Minti 10 alwala da tafiya masallaci, kana zuwa an yi asalatu sai ka yi raka'atan alfajir kawai tayar da sallah sai ka koma gida. Wannan shine sunna ga mai sahur. An fahimta ko? Saboda haka za mu yi ƙoƙari misali mu ga duk inda muke dai, yan aka ce misali alfijir zai keto 5, to ya kasance irin 3:30, 4 saura mun riga mun kammala sallah, kowa ya tafi sa. Da yadda kila kowa idan ya je gida 4 ko 4 da minti 10, kaga ya ishe shi dai ya dumama abin da zai dumama, ko a dumama masa ko a dumama masa, to ya ishe shi dai wannan lokacin har ya yi sahur insha Allah ta'ala. Kuma mata kasa manta da tsarin bara, sun san inda ake abin da su, ko da ke na san kila za a samu waɗanda su tsara musu wajen su goban idan an zo. Maza kuma kasu yadda za su rinka haɗuwa su ma da mata. Ubangiji ta'ala ya karɓa ayyukan mu na ibada gaba ɗaya. Ka daga hannu kai ɗaya na baiwa dama. Wa alaikum salam. Ya zauna ina? Ya je ya zaɓe ba yana itikafi? A ba zai je ba. Idan haka ne ya bari sai ya jefa ƙuri'a sai ya zo ya shiga itikafi. Wani abu mai muhimmanci da na manta, shi itikafi ana shiga ne da magariba. Wanda yake son zai itikafi goman ƙarshe gaba ɗaya, sunna ya shiga da magariba.